Allah ba wanda ya cikin ku? Ha to, ya ce magana shine mafi kankanta a cikin halittar Allah, mafi kasa.
Daga cikin tarbiyyar da mu aka mana shine dukkanin lafazan duniya babu wani lafazi da ya kai ya ba da Annabi sallallahu alaihi haƙƙinsa, babu wata kalma da ta yi daidai ta faɗi mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kwanan nan ana ta cece kuce, wanda shine dalilin wannan saƙon. Ana ta cece kuce akan wani kalma wanda ya fito daga bakina, kasancewar muna magana wajen kare martaban manzon Allah. An samu wani malami da ya sabal da baka yi batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Garin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karanta baitoci na yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani baiti wanda ke cikin diwani, fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu wa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. To kalmar ubaiduhu wajen fassara sa sai ya zamto kalmar kasancewar siyaki da jawabin abin da ke ciki ya sa musulmi sun kasu kashi. Wasu suna ganin cewa wannan kalmar ba ta yi daidai da martaban ma'aiki ba sallallahu alaihi wa sallam. Wasu kuma al'umma saboda duba da siyakin zancen da kuma dacewar lafazin cewa wato tasgiri ne na ta'azimi da kuma kasancewar fassarar ta dai abin da ake nufi shine girmama Annabi Muhammadu, kuma wajen ba da kariya ne ga Annabi Muhammadu sallama, sun gamsu da abin da muka faɗi. To amma duka ina kira ga dukkanin al'umma musulmi, wallahi ni Nasiru ban kai ya zamto akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ce har wani ya zamo kalma tana nuna cewa manzon Allah sallama suna ganin yayi kasa, ni kuma in tsaya ina kare kaina wajen wai ni in zamo ni ne ke da gaskiya ba. Da duk gaskiyar da ke gare ni da duk abin da dan faɗi wanda yake shine daidai ko ba daidai ba, to ina karɓan wannan kalmar cewa na janye wannan magana, wannan kalmar na janye da duk wanda yake ganin ya yarda, to na janye wannan kalmar ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallama huwa al-a'azz wa huwa al-akram wa huwa al-ajwad. Annabi shine mafi girma a cikin dukkanin halittar Allah. Ko da ba majuse ne ya ji wannan kalmar ta bayu da ya ji nakasu a zuciyarsa, to wannan kalmar muna masu janye ta. Kuma kazafi da wasu yadda suke murɗawa na cewa an ce mafi kaskanci, a billahi, wannan kalmar ba ta fito daga bakin mu, wannan kalmar ba ita aka ja bakin mu ba. Wajen faɗin girman Annabi da girmama shi da kambama shi da azizita shi, ya zamto wata kalma ta biyo da bakin mu da mu fassara ta kafin mu ba da ma'anarta. Wasu kuma suka ɗauke ta suka fahimce ta haka. To ko a yaya aka fahimce ta, mun yarda manzon Allah sallama yayi sama, mu mai kasa. A ko da yaushe mu masoya manzon Allah damuwar mu shine girmama Annabi Muhammad. Annabi sallama kullun shine a sama kullun. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje wannan sako ne zuwa ga dukkanin musulmin duniya, musamman wanda lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta shafe su. Ya jama'a, mu sani cewa Allah subhanahu wataala bai halicci wani halitta mai kima da martaba da matsayi fiye da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkanin wata martaba ko kima bata kai a haɗa ta da karishima da kurjini irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Hakika rayuwar mu fansa ne ga numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah ke gaya mana, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Dalilin wannan saƙon shine kwanan nan akwai kalmar da take ta yawo wanda ake ta cece kuce. Dalili, wani malami ya yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen mayar masa raddi da ba wa Annabi sallallahu alaihi kariya da karanta baiti na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na fassara wata kalma wacce wannan kalmar ta sa jama'ar musulmi sun kasu kashi. Wasu suna ganin wannan kalmar abin da aka faɗa saboda kasancewar siyakinta da abin da aka faɗa farko da abin da yake gaba, domin abin da muke nufi gaba ɗaya shine yabo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kuma bayan kalmar an yi bayanin me ake nufi. Wannan kalma ce wacce dama manufanta kenan yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin babu wani lafazi da zai fito da bakin mu da niyya dar da cewa mu yi niyyar suka ga janabin manzon Allah ko kuma ragewa ga janabin Annabi Muhammad, tare da itikadin cewa babu wani lafazi komin kyansa komin daɗinsa daidai da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abin da muka sa har. Amma wasu daga cikin musulmi sun ɗauki cewa wannan kalmar tauyewa ne ko ragewa ne ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya zamto abu na cece ku ce al'umma. To ina kira cewa mu martaban mu bai kai ya zamto yayi kankankan da martaban manzon Allah ba. Ba wani abin da za mu yi na kare kai wai mu yi kas da manzon Allah wai a ce muke da gaskiya. Wannan yasa nake gaya wa duk duniya kowa ya ji, Ban taɓa faɗin wata lafazi da nake faɗi don girmama Annabi Muhammadu nake ganin wannan lafazin ta kai ta bada haƙƙin manzon Allah ba, balle kuma lafazin da ya zamto har ana iya mata fahimta na kuskure. Saka wannan lafazin ina sanarwa duk duniya, duk musulmi su cewa na janye wannan lafazin. Ina dama ni ne na faɗa, to ina sanarwa duniya cewa wannan lafazin na janye shi. Manzon Allah ya ƙara girma, Annabi ya ƙara ɗaukaka, mu ne a ƙas Annabi Muhammad.
Barka da zuwa Shamuwa 24 TV, tashar al'umma.